Khairan. Zan so malam ya yi ma ɗalibai nasiha, musamman mahaddatan Alkur'ani wanda suka kammala. So da dama akan samu ɗalibai sun haddace Alkur'ani, to amma kuma a ƙarshe ka ga sun koma wani hali daban wanda ba hali ne na mahaddacin Alkur'ani ba, ko kuma kaga sun saki Alkur'anin gaba ɗaya.
To, abinda zan yi ma kaina nasiha da sauran 'yan uwana ma'abota Alkur'ani, san cewa wannan abin da Allah subhanahu wataala ya ba su abu ne mai daraja mai kima. Shi ko abu mai daraja mai kima ana riƙe shi ne, ana kula da shi ne, ana ba shi kulawa ne a koda yaushe. Kamar yadda muka sani dangane da abin da ya shafi muraja, shi wannan Alkur'ani kamar tsuntsu ne. A lokacin da ka je ka kama tsuntsu ka sa shi a keji, to kullum yana neman hanya ne da zai fita. Saboda haka da ya samu hanya ba zai jira ka ba, zai wuce ne. To wannan hanyar ita ce rashin muraja'a. Dole ne ɗalibi mahaddacin Alkur'ani to ya tabbatar da ya sa ma kanshi, ya lazumta ma kanshi yin muraja'a a koda yaushe. Kullum ya tsara ma kanshi ga abin da zai karanta, ta yadda zai ba shi dama duk bayan sati ya sauka, ko bayan kwana 3 ya sauka, ko ma abin da ya faka. Wannan ba zai samu ba sai shi ya tsara ma kanshi a hakan. Shi ne zai samu dacewa akan haka. Amma da zaran kana barin lokaci yana wucewa, ina da uzuri kaza, ina da uzuri kaza, ban da lokaci, to ka tabbatar yanayin yadda ka ba Alkur'ani kai nesa da shi, to shi ma tabbas zai yi nesa da kai. Kuma ina ƙara jan hankalinmu mu rinƙa sanya karatunmu a cikin ayyukanmu, hakan ma zai taimaka mana a rayuwarmu a na duniya da kuma rayuwarmu na lahira. Sannan zai ƙara tabbatar mana da haddan da muka yi insha Allah. Sannan ina ƙara jan hankali ga sauran ƴan uwana mahaddata waɗanda sun haddace Alƙur'ani amma kuma ba tare da sun samu ilimin tajwidi wurin lokacin da suke hadda ba, to da su dage su je su tuntuɓi malamai na kusa da su domin su ga sun inganta karatunsu, domin su samu ladan da ake samu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya karanta harafi ɗaya na Alƙur'ani yana da lada 10. Kaga ba za ka samu lada 10 ba sai ka karanta shi irin yadda manzo Allah ya karanta, ba irin yadda kake so ko irin yadda ka gani ana yi ba. A dole sai ka koyi, ka
Sai ka bi yadda dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi,
sannan za ka samu wannan lada. To ina jan hankali gare ni da kuma sauran ƴan uwana mahaddata Alƙur'ani masu irin wannan sifofin, da fatan za a haɗu gaba ɗaya a gyara domin a gudu tare a tsira tare insha Allah.
Jazakumullahu khairan. Bayani ya fito fili.
Na'am.
A ƙarshe dai, akan makalla, shin akwai wani